Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban littafinmu mai suna Halin Mutum, wallafar Ummul Khairi Sani Fanisau. Sai ni mai karanta muku labarin, wato Momu Mihal, da fatan za ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Halin Mutum kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Afiya ya kalla ya ce, "Babu wanki da ita, ni na kawo ta. Ba ruwa na Haidar, da ruwa na hadda tsakina wallahi. Baka isa ba wallahi, baka isa ba. Shi yasa ka sake ni? Saboda wannan yarinya 'yar ƙauye mai kama da bararoji ka sake ni? Ka ji kunya, ka faɗi wallahi. Na ji kunya semi." Ya ji hannun uwani suka bar falon. Haka suka bi su da kallo zu. Baki buɗe. Mami ta ƙara daskarewa daga zauren da take yi. Bai fa, Baffa, Haidar ya fi ƙarfi na. Hajiya Fatima, baki ga komai ba. Sai ranar da wannan yaron mai kama da ɗan maraƙi ya kwaso miki abin kunya tukunna. Ta jiya ta kalli Afiya ta ce, "To ‘yar mara zuciya, mara hankali, baki namiji kike yi wa haka, to ki sani kin dinga kwasar kayan takaici kenan. Shegiya, sai dai dama in halin ubanki kika gado. Wuce mu je." Ta bincike hannun da suka fice daga falon. Hajiya Fatima, kar ki sa damuwa Haidar a cikin zuciyarki. Ki yi ta masa addu'a da baƙin ciki irin na uwa. Da bakinki irin na uwa, sai ki ga ya daidaita. Kukan ko fishin ba shi da amfani. Na fi so ku kwantar da hankalinku a gama bikin nan lafiya, in ya so sai a ga yadda za a yi. Mami na kuka ta ce, "Yaron nan baya son ya gani ina zaune lafiya. Kullum Haidar a gidan nan, kowa Haidar. Haba, wannan wace irin kalan masifa ce. Yanzu ga wata ya kawo, gashi umman tasu ma gani take ni na sa ya saki Afiya. Wallahi ba ni da matsala da auren Afiya da Haidar. Ba na binta da mugun nufi." Ya isa, babu komai, ki tashi ki ji da ni. Na rikin wani firgice saboda wannan shashancin yaron. Mu je Baffa. Dama ina son na gaya maka ya kamata a ce gobe an tura mota Biliri a taho da su. Na yi wannan tunanin nima domin na yi magana ma da Jobe. Zai tafi da Isalle da safe su taho da su insha Allah. To Allah ya sha. Amin. Ke baki da hankali? Baki da bakin magana, ana gaya miki maganganu kina ji? Ka yi haƙuri. In ki ƙara ce min in yi haƙurin nan sai na make ki, baki da wayo? Kuka ta so mai tana sharewa da bayan hannunta. Kukan me kuma kike yi? Ke baki da aiki sai na kuka, daga nan sai ba da haƙuri kika iya? Ka yi haƙuri. Hannu ya sa ya dafa goshinsa ya fuskar da iska. Hannunsa ɗaya akan ƙugunsa. Ba zai iya cewa komai ba. Za ki iya komawa ciki inda muka fito. A'a, ba zan gane ba. Dala ka mai da ni kar wannan matar ta dake ni. Mu je. A baya ta dinga binsa tana share hawaye. Da ya koma bai ga kowa ba. Da kansa ya haura su mai buɗe ɗakin su Sa'adatu, duk da ya san ba zai same su ba, sun fara shiga hada-hadar biki. Ɗaya ɗakin ya buɗe, babu kowa a ciki, akwai kayan alatu na zama a ciki. Ta saman ya leƙa ya ce, "Ke, ke," ya manta sunan nata da ƙarfi ya ce, "Ke, ki taho sama." A hankali ta haura saman ya nuna mata ɗakin. Ɗakin su Sa'a ya kuma koma ya buɗe kayan su ya ɗebo wasu ya kai mata. "Ki yi wanka, zan sa kawo miki abinci. Ki ci ki sallah ki kwanta, zan dawo da safe mu yi magana da mami da Baffa." To. Safiya da Sa'adatu sun dawo misalin ƙarfe 8 na dare, a gaje suke sosai. Ba tsaya ma neman kowa ba suka shige ɗakin su. Safiya ta kalli Sa'adatu ta ce, "Kin ji tashin tashinan da yake wakana a gidan nan ko? Wai Hamma Haidar? Gaskiya kuna da son kanku 'yan gidan nan. Komai aka yi sai ku bashi laifi, ku ɗora masa ƙahon zuƙa ta fitina. Ita Afiyar ina ba ku san ta bane ba, ba ku san abubuwan da take yi bane? Kawai don kuna tsoron Umma shikenan sai a dame shi? Ba ka bane Sa'ada. Kin gane hakan mami yake shafa. Kin sani ba ta iya tashin hankali ba. Mami bai ta so haka. Ko in ci ita ce daga dama za ta bari kishiyar da ta zo ta sami tana mata mulki a cikin gida. Ta mulki miji, ta mulki 'ya'ya, ta kuma mulki jama'ar gidan. Ni da ba zan iya ba, wala ba zan iya ba. Kin ga abin maganar na bacci nake ji sosai da sosai. Kin ga gobe za a fara biki, akwai kujeru. Kulerun ba mu je wankin kai ba, da Allah ki kwanta ki daina tunanin komai. Tunanin ba zai saka ki yin kyau gobe, don fuskar za ta nuna rashin samun bacci." Yes ma. Ta faɗa suka sa dariya tare, asuba ta gari. Washe gari Alhaji Baffa da kansa ya kira Haidar da Mami ɗakinsa na sama. Haidar bacci bai ishe shi ba ya fito daga ɓarinsa, idanuwan nan jajir. Gashi ya ci kurkuɗe saboda yadda ya tara shi yayi yawa sosai. Daga gajeren wando da singileti ya fita, wayarsa a hannu.
Yana tafe yana haɗa hanya kamar ɗan baccin bai ishe shi ba, ko ya sha wani abu. Da salama ya shiga ɗakin, Baffan ya same shi akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Dama ita kaɗai ce a ɗakin. Barka da asuba, Baffa. Barkanmu dai, Haidar. Ya juya ya gaida mami ma, amma kada rankar da ham haka ta amsa masa. Baffa ya ɗora da Haidar, yanzu dube ka dan Allah, kalli kanka kamar wata gonar bola. Ka tara ta yi sama ta yi tsiri, ba dole a dinga maka kallon baka sauya hali ba fi sabilillahi. Ka aske wannan kan kafin an jima, kana ƙara tozali da wannan dajin. An gama Baffa, zan aske. Dama yau nake son askewar. Yayi. Mami ta yi tsaki kamar Baffa ya ce, ina wani yarinyar ta kwana, mun manta saboda waccan matsalar. Baffa, na nutsu, tana nan sama a ɗakin da yake kusa da Safiya. To alhamdulillah. Baffa ya faɗa na dariya. Dariya Haidar da ya ce ya fa nutsu. Da a ce da ne lokacin da kansa yake hayaƙi yadda aka zabga wannan muhawara a ɗakinsa za ta kwana. Mami ta ce, Baffa, na kana masa zancen wata yarinya kuma kamata ya ka saka ya maida matarsa ɗakinta ko a zauna lafiya. Za a yi wannan magana Fatima, amma ba yanzu ba, sai an gama bikin Safiya. Ya juya ya kalli Haidar ya ce, kira wata, ina son na yi magana da ita. To Baffa. Haka ya fita ya isa bakin ƙofa ya ƙwanƙwasa sau biyu ta buɗe masa. Ta yi wanka ta fito fes da ita. Ta saka doguwar riga da ya kai mata da hula a kanta. Ina kwana? Lafiya ƙalau, ki zo Baffa na yana son yin magana da ke. To, in taho a haka? Na wanke hijabin ne. Ta saka bashi dariya haka ya dake ya ce, eh mu je, ai Baffa na ne da mami. Kamar muryar bro nake ji haka. Sa ta tambaya daga bakin ɗaya ƙofar. Ni ne sis, ashe kun dawo. Eh mun dawo bro, wace ce wannan? Uwa ne. Dariya Sa'ati ta ce, ka ji wani sunan yan ƙauye? A wannan zaman dama ana saka irin wannan sunan? Gashi nan dai kin ji yau. To yayi. Ya dasa ƙeyarta a gaba har ɗakin Baffa. Tsugunnawa ta kamar za ta kifa wurin gaishe su da sauri da sauri. Ina kwanan ku? Lafiya suka amsa a taƙaice. Mami da ta haɓe bakinta ta yi, Baffa kuma ya ce, yarinya ya sunanki? Uwani, uwanin Ciroro. Baffa ya murmushi ya ce, Ciroro dai ta Mina? Eh, ina iyayenki da ‘yan uwanki? Ban sani ba, ba ni da kowa. Innata da babana sun rasu. Ban taɓa ganin wani ya je a matsayin ‘yan uwansu ba, sai aminin baba. Shi ma ya yi min aure ya yi balaguro. Daga garin ban san inda yake ba. Ta ƙarasa faɗa muryar tana rawa kanta a ƙasa. Haidar ya san kuka take domin yadda ya ji muryar na rawa. Gashi tana gogewa da bayan hannunta. Babba ya jinjina kai ya ce, ikon Allah, ina mijin naki? Yaya aka kika tsinci kanki a Kano a irin wannan gidan? Sagiru ne ƙanin na Ta'ala zai min fyaɗe shine na gudu. Kuma Inno ta gani amma sai ta ɗora min laifi. Ganin Sagir zai iya haike min a gaban Inno ma sai na gudu. Sai mota ta bige ni, wanda ya bige ni taho da ni Kano. Aka kai ni asibiti saboda na samu karaya a kafata. Daga nan sai na rasa muryata saboda tsananin firgita, na koma zama da Hamma da matarsa. Sai na ga na Ta'ala a gidan ya yi aure, ya auri mai aikin gidan, ni kuma ya sai da ni ga matar gidan. Ta kuma fashewa da kuka. Ɗakin yi tsif sai kukanta ke tashi, an rasa mai rarrashinta. Saboda tausayi da jinjina cin amanar mijin da ta ɗauka a matsayin gatanta. Haidar ya rarrafa kusa da ita ya ba ta hankicif ta goge fuskarta. Ko mami da yarinyar ba ta yi mata ba sai da ta tausaya mata. A hankali mami ta ce, suka siye ki kika yi musu me? Tana shiɗewa ta ce, wai zan haifa musu jariri sai na tafi na bar gidan. Haidar ya ce, ki haifa musu jariri kuma ta yaya? Aure ki yayi? A'a bai aure ni ba. Me ya miki to? Ya faɗa yana ƙara girman idanuwansa. Ganin ba na iya magana kuma ba ni da gata, ba ni da wurin zama ya saka ni yadda zan haifa musu ɗan. Ban san me suka yi min ba, asibiti muka je aka yi mana gwaje-gwaje. Na sha wuya, likitan ya saka min wani abu a jikina. Daga nan da aka kwana biyu sai na samu ciki. A ɗaki nake zama a sama. Komai Hamma yana yi min da kulawa har na haihu na haifi 'yan biyu a asibiti. Sai Hajiya ta ce na gama aiki na in tafi saboda ba ta son kowa ya san sirrin jariranta. Da ta yarda da mijinta, na shayar da yaran na wata 2 sai ta kore ni bayan mijin ya ce ba zan tafi ba. Ta ce wai son Hamma nake yi, shi ma Hamma so na yake. Ta ce in ban tafi ba za ta kashe min yarana. Shi ne na tafi cikin dare na kwana a titi saboda ban san kowa ba. Ban ma san garin ba, ban taɓa fitowa ba. Sai in za a yi asibiti shi ma a mota da daddare. Da safe na haɗu da Hudu ya ce zai taimaka min, ashe shi ma mugun ne. Ya kai ni gidan mata masu zaman kansu. Magaji ta siye ni a 50,000 ya tafi ya bar ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ta yaya muryarki ta dawo? Mami ta tambaye ta cike da tausayi. Ban sani ba, kawai na ga tana son ɓalla ƙafar Hassan ne. Sai na yi ihu, ashe magana ta fito. Daga nan ne magana ta ta dawo. A can gidan magajiyar maza da yawa suna zuwa da daddare suna shigo mana ɗakuna. Ban taɓa yadda ba, faɗa muke da su sai su min duka ko a ƙoƙona min kaina da sigari. Ta faɗa tana son ɗaga rigarta. Mami ta yi saurin riƙe mata hannu. Ba sai kin buɗe ba, mun gani. Hajiya, guduwa ne da ƙyar sai muka yi karo da wannan Hamma ɗin, ya taimaka min ya ƙwace ni daga hannunsu. Dan Allah ka ku kore ni, in na girma na yi kuɗi zan nemo dangina, duk da ban san ta ina zan fara ba. Zan dinga yi muku wanke-wanke da shara da wanki. Duk wani aiki da muka saka ni zan yi, amma dan Allah ka ku kore ni. Mutanen cikin duniyar nan mugaye ne, suna da son kansu, kowa amfani yake da wani saboda wani muradi nasu. Ni marainiya ce, ku duba maraici na. Na ta'ala ya aure ni ne domin ya cimma burinsa na mallakar jikina da zama yar aiki ga 'yan gidansu. Ya tafi ya bar ni. Hajiya ta bar ni a gidanta saboda in haifa mata ɗa. Hamma ya biya mata saboda yana tsananin santa. Ta kusan kashe kanta saboda ya ƙi yarda da ƙudurinta. Ta raba ni da 'ya'yana a lokacin da suke da buƙata ta a kusa da su. Ta bani kuɗaɗe wanda ban san yaya zan yi da su ba. Suna cikin ƙullin kayana, ban san ma nawa ba ne. Saboda ba su nake so ba, ahali nake so. Allah ne kaɗai. Ta kasa ƙarasa, ta kife a gun tana kuka mai ratsa zuciya. Mami ta kalli Baffa, shi ma ita yake kallo. Haidar ko daskarewa ya agun yana kallon ikon Allah. Ya ƙaramar yarinyar nan ta ga rayuwa, ta haɗu da mugayen mutane, selfish people with black heart. Baffa ya ce, "Ki yi shiru yarinya, ni nan zan tsaya miki, ni ne mahaifinki yanzu. Ki daina kuka, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba." Na gode Alhaji, ina zuwa. Ta fita da gudu. Ɗakin da aka sauke ta ta shiga, ta kwance kayanta, ta ɗauko jakar kuɗin, ta koma ɗakin na Baffa. Alhaji, gashi ka riƙe kuɗin, ni dai kaka kore ni. Na ga sai an biya ake taimakon mutum a duniya, kuɗin da Hajiya ta bani ne. A'a, za mu yi faɗa da ke, ba zan karɓa ba. Ba na yi komai sai domin Allah. Zan taimaka miki ba tan kuɗi ba. Ni ma fa ‘ya'ya mata gare ni. Kar ki ji tsoron komai, ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Kin ga waɗannan yatsun hannun namu? Ta kiɗa masu kai tamkar ƙadangaruwa. Yadda kika gansu ba ɗaya ba, ma'ana kansu ba ɗaya ba ne. To hakan ma mutane muke, kowa da halinsa. Na gode Alhaji, na gode Hajiya. Insha Allah ba za ku yi da na sanin barina a cikin gidan nan ba. Daga yau na zame muku tamkar baiwa, ku yi yadda kuke so da ni. Na yi amanna, na saddakar. A'a, ki kira ni da Baffa kamar yadda kowa yake kira na. To Baffa. Haidar a sama mata makaranta daga Islamiyya har boko bayan bikin nan. Mami, ga amanar ‘yata na baki, daga yau komai nata a hannunki zai kasance, ki kula. Na ga tana da abubuwan gyara sosai, ki sa ido, ki dinga koya mata. Mami ta ce, "Na karɓa Alhaji, Allah ya taya mu riƙo." Amin. Haidar, ɗauki kuɗin nan ka juya mata su. Ƙirga su nawa ne? Haidar ya ƙirga kuɗi miliyan 1.5. Wai fa san abin da ta yi musu ne nan? Allah ka shirya ka sa mu ƙarfin zuciyoyinmu. Amin ya Allah. Baffa, ina son kar kowa ya ji wannan labarin. Kawai a ce marainiya ce. Ka san husumar 'yan gidan nan sai a tsangwama mata. Da wannan kuma ya kalli Haidar ya ce, "Je ka mana Aliyu." Aliyu ya tashi ya fita ba don ya so ba. Mamin su ga ta nan, ki haɗa ta da yaranki. Ki kuma gaya musu amana ta ce, kar wanda ya ci mata zarafi. An gama alhajin Allah. Ta faɗa da sigar tsokana tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata, suka fita ita da Uwani. Uwani inna ta ci roro. Mami ta fita tare da Uwani, nan ta nuna mata ko ina na ɓarin. Duk inda Mami ta sa kafa sai Uwani ta saka tata. A falon suka zauna, Mami ta kalli Uwani ta ce, "Kin yi girki ne Uwani?" "A'a, na iya tuƙa tuwo dai." "To kin ce biki je makaranta ba. Ya batun sallah da karatun sallah?" Mamin sai da kawai na ga ana alwala ana dungura goshi. Ni ma hakan nake, ban san me ake cewa ba fa. Mami ta ciki salati ta sanar da Ubangiji cike da ta'ajjabi da tashi hankali ta ce, "Uwani, babu abin da kika sani na ibada?" Ba haka ake yi ba ko mamin Haidar. Tashi maza mu je ki yi alwala in gani, ki nuna min yadda kike sallar. Uwa ta shiga cikin damuwa gani yadda ran mami yake a ɓace da ita akan batun sallah. Da gaske fa ilimi haske ne. Ba mamaki yanzu wani kallo ake mata na jahila. Yo ai ba kamar ba ne, jahilar ce ita. Daga sama Safiya da Sa'adatu ke sakkowa. Mami fa, ba uwa kika yi ne?
Safiya ta tambayi Mami. E, ƙanwa ce kuka samu, za mu yi magana an jima, ina zuwa. Ta wuce haɗe da jan hannun Uwani suka hau sama. Safiya ta kalli Sa'adatu ta ce, na ga Mami a firgice, me aka yi mata haka, kuma wace wannan ɗin? Ban sani ba, ita yarinyar dai na ganta da safe da Hamma Haidar, ya ce min sunanta Uwani wai. Kai su mama akwai kwashe-kwashe fa. Yanzu wace haka wai Uwani? Kwana 2 rashin zaman mu ya sa ba mu samu kanun labarai ba. Suka sa dariya tare suka tafa. Mu je kan mu karafa, duk na fara gajiya. Bari ke dai, biki bidiri. Ficewa suka yi dukkanin su biyun, a baya ce a jikinsu baƙaƙe. Sa'aci ta buɗe motar da mukulli, alamun ita ce za ta yi tuƙin. A cikin banɗaki ko Mami ta lura Uwani bata iya komai ba. Tabbas za ta jajirce don ganin ta zama cikakkiyar mutum a bar koyi ga kowa. Tunda ta umarce ta da ta ɗebi ruwa a buta, ta tsuguna ta gabatar da alwala, ta kafa mata idanuwanta. Tsintsiya hannu ta wanke, sannan ta wanke ƙafafu, ta miƙe kurum. Haka suka fito daga banɗakin, ta tsaya a tantagaryar ƙasa. Ta lura motsa baki take kurum. Daga bisani ta yi ta zarce kawai ta dungura goshinta a ƙasa. Ta sake miƙewa kusan raka'a shida ta yi sallar. Ta yi sallama da alamun ko tahiya bata iya ba. Uwani, kin yi da sallar? Gyaɗa kai ta yi a kunyace. Kina da son ibada amma akwai sauranki. Shekarunki nawa? 16. Ya kai kika iya wannan sallar? Na kawai ana yi ne shine nima nake yi. To in kina jinin al'ada ya kike yi? Ta yi dimin alamun bata fahimci abin da take nufi ba. Hakan ya ƙara sanyaya gwiwar Mami, ta gane bata ma san meye al'adar ba. Za ta sake tambayar ta ce, Mami, ina fitsarin jini amma yanzu haka ma shi nake yi. Ras. Gaban Mami ya faɗi ta ce, yana miki ciwo idan kina yi? A'a. Inna lillahi subhanallahi. Uwani, wannan ai shine ake nufi da jinin al'adar. Tun yaushe kika fara, ma'ana karo na nawa kenan da kika yi? Tun ƙarshen waccan shekarar. Wa iyazu billah. Uwani, kada ki jefa ni cikin kokonto. Na sani ke musulma ce kuma kina cikin zuncin musulmai. Ko sa kike a ƙauye na sani akwai masu ilimi da marasa ilimi. Bare ma yanzu duk an waye, ana wayar da kai akan addini. Me yasa ba kya zuwa makaranta? Muna da su. Lokacin da Abba ya saka ni matarsa sai ta hana ni zuwa. Da na yi aure kuma Inno ba ta bari na fita ko ina saboda ayyukan gidan gandu. To in kina yi yaya kike yi ki tare shi? Kawai in na ga baya daina zuwa ne sai na saka tsumma na toshe gum. Kuma Hajji da kika zauna a gidanta ba ta taɓa lura ba? Ban sani ba, ba fita nake ba. A ɗaki kuma ba tashi nake yi ba. To in ke gama ba kya yin wanka kike yin sallah? Yadda yake yin wanka haka nake yin abina. Mami ta lafiya goshinta ta sauke ajiyar zuciya. Dole a tausaya wa Uwani a tallafa rayuwarta daga duhu zuwa haske. Uwani, ki sani shi Ubangiji baya yi wa bayinsa uzuri ga barin ibada don bai ɗauke wa kowa ba. Ko a cikin jeji kike dole ki nemi ilimin da zaki bauta wa Ubangiji. Zan saka ki a Islamiyya, zaki sami ilimi mai ɗorewa a cikinta. Ina mai burin kewa wata rana ki koyar a cikinta. Kina so? Eh. Ta yi murmushi ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta. Ki daina jin kunya. Kafin nan za mu yi magana akan ilimi. Imani yana da kaso hawa-hawa. Kamar yadda kika yi min bayanin cewa kin ga akwai ana sallah ne ke ma kike yi. Daidai da umarni na yi sallah shine duka farko da mutum zai tanada. Ba wai kawai kana yin sallah ne domin kaga ana yi ba, ko kuma kana sallah domin kada a ce ba ka yi, a nan ke gusa tsayayyar sallah da aka ce sai ta samu sannan za a raba ka da alfasha. Sai mutum ya tarbiyyantar da zuciyarsa cewa zai yi ne domin biyayya da umarni da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, sannan kuma ya imanin cewa wata ibada zai yi wacce Allah ya wajabta masa ya yi ta, kuma ya yi ta da kyakkyawar ikilasi, babu riya a cikinta, ya kuma gamsu domin Allah zai yi. Tuni Uwani hawaye ya gama wanke mata fuska. Na fahimci kina zurfin tunani, ki je ki nazari akan bayani na. Da an gama bikin Safiya zan sa ki a makaranta. Yanzu ki zo mu je ki ci abinci mai aiki. Na gode Mami, Mamin Haidar. Wallahi na ƙaru kuma zan yi aiki da abin da kika ce, ba zan baki kunya ba insha Allahu. Baƙin sun fara sauka ana ta hada-hadar biki. Mami ta shiga cikin aiki kayan da na'im. Haka ya saka Uwani tsayawa a iya madafi ana aiki da ita irin wanke-wanke da yanke-yanke. Ranar mutanen Kano suka iso garin Gombe da Hajiya Dakta, 'yan biyun Hajiya da sauran ƙannen Habib. Matarsa bata biyo su ba, sai zai zo ɗaurin aure za ta biyo shi. Da azahar ma 'yan Billiri suka ƙaraso Jobe, ya ɗauko su ƙwansu da kwarkwatar su. Gida ya ɗau harama ba maska tsinke.
Baffa ɗan dangi ne, mami ma haka, banda abokanan arziki. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa.